Shigar da ƙorafi akan tsohon mijina da na rabu da shi kimanin shekara 2, Usman Mai Dubun Isa. A sanadiyar duka na da yayi, ya biyo na uwar ɗaki, ya dake ni, ya kuma zalunce ni, ya kikkifa min mari har na faɗi. Sanadiyar faɗuwan nan da na ya ringa jana, ina rirriƙe abubuwa har sai da ya fito da ni, ya kinkimo ni, ya tiƙa ni da ƙasa a falo. Bayan haka na tashi ina neman yadda zan yi, ya ɗauki pure water ya ringa fesa min a idona. A bisa sanadiyar kuma ina da asma a wannan lokacin, Allah ne ya rufa min asiri har na kai wannan lokaci. Na tafi gaban iyayena, aka shigar da ƙorafi. Ƙorafin da muka shigar, mun je a bisa da sanadiyar a neman man haƙƙina. Shi kuma mai shari'a ya kawo mun wani zance na daban cewar na yi haƙuri, na bar wa Allah, na yafe masa. To a wannan lokacin haka na ce na yi haƙuri, na bar wa Allah, tun da ban san ƙarshe shari'ar me za ta kasance ba, ina jin za a neman man haƙƙina ne. Sai na ji shiru. To wannan duka da ya mun na idona, gashi yanzu na samu matsala a idona, ba na gani da shi, kuma bayana ya samu matsala. To shine muka ƙara komawa human rights, aka je aka samu 'yan sanda domin shigar da ƙorafi na akan wannan zalunta ta da aka yi. Mun shigar da ƙorafi hukumar 'yan sanda, muna cikin shari'a akan yaya za a yi a bi min wannan haƙƙina na rashin gani da na fuskata, fuskar haguna, wannan idona na hagu ya samu matsala. To haka dai duk wanda ya zauna suna neman cewar a yi haƙuri, su ma ba a kan neman haƙƙin nawa ake ba. Duk wanda ya zauna sai ya ringa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. To ina neman mahukunta da kuma sauran shugabanni da a taimaka mini a shiga wannan case ɗina a neman mun haƙƙina.
To kamar na san an je asibiti, su likitoci akwai wani rahoto da suka bayar na cewa matsala ta samu ne gagaruma dangane da bayan ko idan?
Tabbas, lokacin da muka je wajen 'yan sanda suka umarce mu a komar da ni asibiti domin a yi checking ɗina a wannan idon da ya samu matsala da baya. Mun je iya bakin ƙoƙari, sai da muka kwashe kimanin sati 2 muna fama da zirga-zirga da asibiti. An ce mun wannan idon nawa ya samu matsala, yanzu a sanadiyyar wannan dukan nawa gani na ya tafi.
To misali, shi mijin naki Malam Usman Mai Dubun Isa, an kira shi ya tabbata ko kuma akwai dai wata magana akan cewa bai wannan ba?
Tabbas, lokacin da aka kira shi 'yan sanda ya faɗa musu duk abin da ya yi a kaina ba ƙarya ba ne ba, ya aikata shi.
To me kiran ki yanzu ga mahukunta?
Kirana shine a duba wannan case ɗina, a yi adalci kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ta gindaya. Duk wanda ya maka rauni ko ya raba ka da wani sashi na jikinka, wannan shari'ar za ta yi doka a bisa tsakani ga Allah. Ina kirari da hukuma da kuma manyan shugabannin ƙasar nan a shiga al'amarin.
To yanzu kuna tare da shi mijin naki ko kuwa?
A'a, ba ma tare da shi. A lokacin ya dake ni, na dawo gida, za a yi zaman shari'a na farko, to bai zo ba a lokacin, har alƙali ya ba da umarnin cewar ya yi laifi akan wannan zuwan da bai ba. Bayan mun dawo gida ya kirawo mahaifiyata ya ce na je, ya sake ni saki uku, a ɗora daga inda aka tsaya.
In ji shi?
Na'am.
Shi waye?
Shi Usman Mai Dubun Isa.